Bayan haka, yan uwa musulmi, hudubar mu ta yau za ta tunatar ne, za ta tsokaci ne dangane da abin da ake kira al-istiqama, daidaituwa akan wannan tafarki na addini ba tare da kaucewa ba. Farko dai, ina mana wasici da ni da ku da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'aninsa mai girma: ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala haƙiƙanin jin tsoronsa. Ko da yake wata aya ta zo ta ce ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon iyawarku, ma'ana ta rage waccan faɗi kenan. Kada ku sake, kada mu sake mutuwa da zai ke mana face sai muna masu miƙa wuya ga Allah ta'ala, muna kan istiqama. Ɗan uwa musulmi, a wannan zamani da muke ciki, ko shakka babu, shubuhohi sun yawaita, sannan sha'awace-sha'awacen zukata su ma sun yawaita ga bil'adama. Ga shubuha, ga kuma soye-soyen zukatanmu. Don haka ba makawa sai muna wa junanmu wasici da riko da wannan addini, mu tsaya inda aka umarce mu, mu hannu ga abin da aka hane mu. Abin da ba mu fahimta ba wanda yake shubaha ne, mu koma ga malamai sai su yi mana bayani, su tantance mana wannan haramun ne, wannan halalun ne. Mu tsaya akan wannan abu da suka dora mu har zuwa ƙarshen rayuwarmu, kamar yadda Allah ya faɗa: wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mu dinga tunatar da junanmu dangane da waɗannan al'amura, domin abu ne mai mahimmanci wanda dukkanin wani musulmi, ban cire kowa ba, yana da buƙatarsa a wannan zamani da muke ciki. Da haka dole sai malamai suna tunasar da mu, ɗaliban ilimi suna tunasar da mu, ta yadda za mu dawo su sai da ma kan tafarki madaidaici. ‘Yan uwa musulmi, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya samu manzon Allah ya ce: ya Rasulullah, ka gaya min wani zance a cikin addinin musulunci, ka yi min wata nasiha a cikin addini, zancen da idan ka yi min shi har abada, har na koma ga Allah, ba zan sake tambayar wani ba irin wannan zancen, ba zan sake wannan tambayar ba. Kun san mu yadda muke, matsala za ta faru sai a tambayi wancan malamin. In kai mai yawan majalisai da yawa ne, kana zuwa sai ka ji can ma sai a aika wani tambayar wani majalisin. Shi ma kana sauraron wani malamin, sai ka ji an sake aika tambayar, duk ita ce ba, kuma mutum ɗaya ne. Wai shi ba da Allah ko an ba shi zancen a nan, an gaya mai fatawar a nan, ba ta yi mai yadda yake so ba, bari ya tafi wajen Stockholm, bari ya je ya samu sassauci. To an sami irin rubabbun waɗannan malamai, sai su ɗora mutum akan abin da ba shi kenan ba, shi kuma sai ya gamsu ya tafi akan haka. Wannan kuskure muke aikatawa. Wannan sahabi cewa yayi: ya Rasulullahi, ka gaya min zance, zan yi tambaya, ka bani amsa da har abada ba zan sake tambayar wani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama afdalu ne man nudiqa bidhani, dan kaɗan zai maka zancen, amma aka zo da a warware shi sai ka ji kai ga an wallafa littattafai. Manzo Allah ya kada bakin sa mai albarka ya ce: qul, ka ce amantu billahi, na yi imani da Allah, sun mastaqim, sai ka ja ka tsaya akan haka. Kalmomin nan suna da wahala? Ba su da wahala ko ba su da yawa. A ina wahalar take? A zuciyar mu abin yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi amsa da waɗannan kalmomi guda biyu masu tsada, wanda duk wani musulmi a duniya in ya tsaya akan waɗannan kalmomin da manzo Allah ya faɗa, zai samu arzikin duniya da kuma lahira. Me aka ce wa istiqama ne? Daidaituwa akan tafarki. Shine mutum ya lazamci tafarki wanda yake madaidaici, Kuma ya yi tsayuwar gwaman jaki akan wannan tafarki a yanzu da kuma nan gaba cikin rayuwarsa, ta hanyar kwatanta dukkanin wani umarni da Allah ya bayar ko manzon Allah ya bayar, da kuma nisanta dukkanin wani hani da manzon Allah ya yi ko Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Wannan shi ake cewa istiqama. Don haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a jawabin da ya ba wannan sahabi sai ya gwaba imani da kuma tabbata akan imani, bai raba su ba. Shi yasa saniya khulafa'ur rashidin shine Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yace al-istiqama ka tsaya kan wani al'amari, aka ce maka kaza Allah ya ce, manzon Allah ne ce kaza, to kada ka yi ɗari ɗari, kada ka yi raurawa kamar yadda dila yake kaiwa yake komowa. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa saboda muhimmancin wannan istiqama din da manzon Allah ya faɗa, Allah ta'ala ya umarce mu mu dinga wato roƙonsa, muna neman wannan istiqama din a dukkanin waɗansu salloli da muke gabatarwa da sauran ibadu da muke yi. Mu nemi Allah ta'ala ya tsaye da digadigan makon wannan addini ba tare da muna raurawa ba. Alal aƙalli a kullum za ka nemi wannan shirya daga wajen Allah sau 17. Mukan faɗa idan muka tashi yin sallah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki wanda yake shine tafarki madaidaici. Ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Alal aqal baka faɗa ba a sallar farilla ka faɗa so 17, domin ka 17 muke yi. To ina kuma ka ƙara da na fulfuli, ka ga addu'ar taka ta daɗa wato yawa kenan. Allah ta'ala sai ya duba nacin da kake yi, sai ya tsaye da digadiganka akan wannan addini. Allah ka sanya mu daga ciki. Domin tsayuwa akan tafarki madaidaici, yan uwa, wallahi al'amari ne mai wahalar gaske, illa man rahimallah, sai wanda Allah subhanahu wataala ya masa muwafaka. Don haka ne ma muke maimaita waɗannan addu'o'i a cikin sallolinmu. Hatta shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah bai ƙyale shi kara zuba ba, sai da ya ce shi ma ya tsaya akan wannan tafarki madaidaici. Abinda inda Allah ya tsaye da shi ya tsaya a nan, inda Allah subhanahu wa ta'ala bai kai shi ba kada ya ƙarasa can. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, fastaqim kama umirta. Ya kai manzo sallallahu alaihi wa sallam, ka daidaitu kamar yadda aka umarce ka. Wa man taba ma'aka, taba nan bi ma'ana raja'a, wasu malaman da suka ce bi ma'ana al-imana. Wa man taba ma'aka ai wa man amana ma'aka, waɗanda suka yi imani tare da kai. Wala tadagaw, kada ka ƙetare iyaka. Wa aka gaya wannan magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ake gaya wannan magana. Ko har Allah zai gaya wa manzansa wannan, wanda shine afdalul khalqi ajma'ina, to kaga min babi aula mu ji wannan magana da Allah yake gaya wa manzansa. Wanda malamai suna cewa dama al-kitabu lin nabi ko walakin al-muradu ummatahu. Ana yin magana ne da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma su ake jawa kunne? Mu al'ummarsa. Domin Allah ya san manzansa ba zai ƙetare iyaka ba, manzansa ba zai wuce gona da iri ba, manzansa ba zai saba wa umarninsa. Amma muka sai a ce mi gabas, sai mu ce a'a, gabas ɗin nan mu yamma za mu. A ce mi yamma, sai mu ce a'a, mu gabas za mu, ya Allah. To ba dan Allah ma yana da haƙuri ba, ai da tuni muna ina, da tuni an hallakar da mu irin hallakar wanda aka yi wa mai al'ummar da suka gabace mu. Ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin mu ba, ba dan istighfarin da bayan Allah suke yi ba, ai da tuni mu ma an nemi mu an rasa, an hallakar da mu kamar yadda aka hallakar da al'ummatan da suka gabata.
Amma mu Allah ta'ala ya yi alƙawari saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim, ko wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ce ba za mu halakar da wannan al'ummar taka ba ma dama kana cikin siya manzon Allah, ba za mu halakar da su ba ma damar akwai masu yin istighfari suna neman yafiyar Allah. To lallai za mu ƙyale su ne mu dinga kama su da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan. Za mu muka zo da kaɗan kaɗan kuma za mu koma da kaɗan da kaɗan da kaɗan. To aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce wala tadgaw, kada ka wuce gona da iri, innahu bima ta'maluna basir, domin Allah ta'ala dangane da abin da kuke aikatawa basirun, shi mai gani ne. Ko ina ka shiga kai aiki, wallahi duk inda baka tsammani, eh mu ba za mu ganka ba, amma kar ka manta Allah da ya halice ka yana kallon. To kaga ko haka ne, mu ne muka fi buƙatuwa, tsananin buƙatuwa ma da wannan aya da aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abdullah dan Abbas, turjimanul Qur'an, hibru hadhihi al-umma, ya ce wallahi ma nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama aya, wata aya bata taba sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji ta masa nauyi ba irin wannan aya. Fastaqim kama umirta, ka daidaitu ka tsaya inda aka umarce ka, wala ta daga kada ka wuce gona da iri. A wani hadisi annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi, ya manzon Allah, ba ka da furfura, yanzu kuma mun ga furfura ta fara keto maka, me ke faruwa ne ya manzon Allah? Ya ce ya shayyabatni hudun wa akhawatuha. Ai suratu Hudu ita ta sa ne furfura saboda jan kunnen da yake cikin ta da sauran ƴan uwanta sallallahu alaihi wa sallama. Shi sa manzo Allah ba za ka bai baka kirge furfura da take jikinsa ba. Amma mu ga shi kwaramniyar duniya ta yawa, kai baka samu abin da kake so ba, furfurar ta zo ta baibaye ka, still dai baka samu abin da kake so din ba. To me ya kamata? Fastaqim kama yadda aka umarci manzo Allah, kai ma tsaya, duk da kuɗin sun ki samuwa, duniya ta ki samuwa, ko ma lahira ba, ko ma lahira. In duniya ba ta samu ba, an ka dace a lahira dama kai haka kake so. To amma kaga muna faramiya, muna mujahada, wala a harkar duniya, a harkar duniya. Yanzu na ji mai kuri huɗu ba yana ta faɗa, yana ta jan hankalin mu, karatu karatu karatu. Ba za ka addinin ba zai yi ba, dole ya kai karatu, ya kai karatu. A zo har masallacinka, a zo a sa tebur da kujera, amma ka ki zuwa. Wanda ba alfahari ba, kuɗin motar da muke kashewa mu je mu dawo, mu je mu dawo, mu je mu dawo, in muka daga ta wannan sai mu yin karatu. Amma rashin sanin daɗin karatu shi ya jawo wannan. Inda an san daɗinsa da fa'idarsa, wala ko ba za ka kashe ka fita ka je ka nemo karatu. In ma ba za ka yi a gidan ba, saboda wanda yake kare yana shi baya sa manyan manyan shaddoji, baya sa zanna zanna zanna. Kan mu da na sani daga baya wallahi. Allah ta'ala ya dace da mu. Dan haka Allah ta'ala sai ke cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah, waɗannan da suka ce Allah shine Ubangijinmu, sun mastaqamu, kuma suka tsaya akan haka. Eh, Allah ne Ubangiji, shine mai azurtawa, shine mai talautawa, shine mai rayawa, shine mai, shine mai, shine mai duk kamar da al'amuran ga Allah subhanahu wata'ala. To kaga irin waɗannan mutane, Allah ta'ala ya ce lokacin da za su mutu, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku da kawai za su yi ta sauka, mala'ikun rahama. Me za su dinga cewa da su? Allah ta kafu wala tahzanu, kada ku ji tsoro dangane da abin da za ku bari a duniya. Wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki kuma ba ku san me za ku je ku tara a can ba. A'a, ku yi wa juna bishara bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljannan nan da Allah ya kasance yake mana alƙawari da ita. Mala'iku za su dinga gaya wannan bawan Allah, nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu ne majibantin lamarin ku a nan gidan duniya, Allah ya wakilta mu, wa fil akhirah, a lahira ma za mu haɗu da ku. Ba Allah ya ce wal mala'ikatu ba Yadkhuluna alaihim min kulli bab. Me za su dinga cewa? Salamun alaikum, salamun alaikum. Ai ne abin da zaka taji a gidan aljanna. Shi ne abin da zaka taji a gidan aljanna: salamun alaikum bima sabartum, salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku dangane da haƙuri da kuka yi a nan gidan duniya na bautatawa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ni'ma uqbad dar, madalla da ƙarshen rayuwa ko ƙarshen gida in ya kasance shi ne aljanna. Allah ka sanya mu a cikin aljanna. To ɗan ma sai Allah ta'ala bai tsaya ba, sai ya ce wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Duk abin da ka sani baka same shi a nan duniya ba, Allah ya ce to yana aljanna. Wa lakum fiha ma tashtahi, a gidan aljanna ne idan sun zo su ne mana wannan, Allah ya ce to ma tashtahi anfusukum, abin da zukatan ku suke da buƙata na ko menene, ban cire komai ba, ban cire komai ba, abu ɗaya zan cire shi ne dawowa ka duniya. Wannan ba zai yi ba, ba zai yi ba. Don Allah ce sabaqa minna annaha ilaiha la yurja'una. Duk wanda ya riga ya zo to ya riga ya gabata a sunna mu, ba wanda za mu dawo da shi. Ya zo, ya zo ke. Amma duk wani abu da ka sani kana da buƙatar sa baka same shi a gidan aljanna ba, yi ƙoƙari kai ka shiga aljanna. Wala kun fiha ma tad'un. Sannan a cikin aljanna ɗin nan ma tad'una, abin da kuke da'awar sa, a kawo min kaza, a kawo min kaza, ina tana ka kai ka kwantar da hankalinka. Duk abin da ya gagare ka a duniya, yi ƙoƙari shiga aljanna. Duk abin da ka ce a kawo maka, wallahi sai an kawo maka. Duk abin da kake so a kawo maka, sai an kawo maka. Kaga a nan duniya ba in baka da kuɗi ba za ka iya siyan sa ba, ba za ka iya samun sa ba. Amma can free of charge ne. Ka yi wa Allah abin da yake so, shi kuma ya saka maka da abin da kake so. Allah ta'ala sai ce nuzulan min ghafurir rahim. Eh, wannan masauki ne ko garar baƙi ce daga wajen wa? Allah subhanahu wa ta'ala, gafurun ne kuma rahimun. Dan wa musulmi, mu yi ƙoƙari duk iya iyawan mu yi duk abin da za mu ce a yau gashi mun bar duniya mun samu aljanna. Domin asara ta tabbata ga wanda yake ya yi rayuwa shekara 70, 80, har 100, amma kuma ya je lahira kuma bai samu ya shiga aljanna ba. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Don haka ‘yan uwa musulmi, na ga lokaci ya taho, ga abubuwa ba su ƙare ba, babu komai, ba yau za a tashi alkiyama ba, insha Allah. Za mu yi ƙoƙari mu dakata saboda na ana rana kuma ga mutane a waje. Insha Allah ko da sati na gaba ne inda hali sai mu dora in Allah ya ba mu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuran mu. Allah subhanahu wataala ya tabbata.